Bichi ya maida martani kan zargin neman farraƙa Abba da Kwankwaso. Yayin da ake zargin Baffa Bichi da neman raba Rabi'u Kwankwaso da Abba Kabir, Sakataren Gwamnatin Kano ya magantu. Sakataren gwamnatin ya musanta alaƙa da ƙungiyar da ake zargi yana ɗaukar nauyinta ta Abba Tsaya da Ƙafarka a Kano. Bichi ya ce kwata-kwata bai da alaƙa da ita kuma bai san ta ba, inda ya ce yana mutunta Gwamna Abba Kabir a matsayin maigidansa. Sakataren Gwamnatin Jihar Kano, Abdullahi Baffa Bichi, ya yi magana kan zarginsa da ake yi. Bichi ya nisanta kansa daga zargin neman farraƙa Gwamna Abba Kabir da maigidansa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Ana zargin neman raba Abba da Kwankwaso. Sakataren gwamnatin ya faɗi haka ne bayan ganawa da Abba Kabir kan zargin kafa ƙungiyar Abba Tsaya da Ƙafarka, cewar Daily Trust. Hakan ya biyo bayan zargin Bichi da ɗaukar nauyin ƙungiyar da ke son Abba Kabir ya zama mai gashin kansa game da mulkin jihar Kano. Ana zargin tun bayan hawan Gwamna Abba Kabir jagora Kwankwaso ke ci gaba da juya akalar gwamnatin jihar yadda yake so, kamar yadda Freedom Radio ta wallafa. Bichi da zargin neman raba Abba da Kwankwaso. A martaninsa, Bichi ya ce ba shi da alaƙa ta kusa ko nesa da ƙungiyar da ake zarginsa a kai. Gwamna Abba maigidana ne tun tuni, na miƙa kaina gare shi da ayyukana, duk abin da yake so shi nake yi masa. Wannan ƙungiya da ake alaƙanta ni da ita ban san ta ba kuma ba ni da wata alaƙa da ita. Abdullahi Baffa Bichi.